Hajji rukunin Islama. A cikin shirin na yau, sakataren ƙungiyar Izala a Najeriya ya jinjina wa hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya NAHCON saboda tarihi da ta kafa a aikin hajji na bana.
A da wasu alhazan za a kawo su Madina ne, wasu alhazan a kawo su Makka. Waɗanda aka kawo su Makka sai an gama aikin hajji sannan a zo a yi ta faman ya za a sake ɗaukar su a dawo da su Madina. To amma bana an samu nasara, babu alhaji ƙwara ɗaya da aka sauke shi a Makka. Kusan dukkan alhazan Najeriya Madina aka kawo su.
Wani tsohon alhaji ɗan jamhuriyar Nijar ya bayyana irin yadda yake begen ƙasa mai tsarki bayan shekaru 5 da sauke farali.
Wannan sallolin na masallacin Madina da ziyara wannan kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma akwai ziyara ta wannan makwantai na sahabbai kin tun daga shekarar da na tahi aikin hajji da habbisa a yanzu ina cikin shekara ta 5, amma kawai tun ina mangarin kin kawai duk a lokacin da tashi yin sallah ina ganin kaina kamar ina a gaban wani masallacin nan na Mabinga na Madina.
Za kuma a ji shawara kan hawan arfa daga Alshek Dr. Abdallah Gadon Kaya.
Manzo Allah yana faɗa alhajju Arafa, aikin hajji gaba ɗaya shine yin arafa, tsayuwar arafa. Dole alhaji ya je ya tsaya arafa, ko marar lafiya sai ya tsaya a arafa, ko da na 'yan mintuna ne da sa'o'i, lalle sai ya tsaya a arafa.
A ɓangaren labarai kuwa za ku ji cewa an soke izinin aikin hajjin mahajjata da dama a Saudiyya saboda ba su yi rigakafin cutar sankarau ba. Gwamnatin jihar Kebbi har ta fara shirye-shiryen dawo da alhazanta gida Najeriya. Da dai a cikin labaran za ku ji cewa sarkin Saudiyya Salman ya karɓi bakuncin mahajjata na musamman a hajjin bana.
Jama'a barkamu da kasancewa tare a wannan shiri na Hajji Rukunin Islama. Shiri ne da ke riƙa kawo muku irin wainar da ake toyawa a hajjin bana, kama daga jigilar mahajjata da dawo da su gida Najeriya, da ma faɗakarwa kan yadda za a yi ibada karɓaɓɓiya. Sa'an nan, muna tattaunawa da alhazai da ke can a Saudiyya, gami da waɗanda tuni sun riga sun sauke wannan ibada da ke cikin ginshiƙai 5 na addinin Islama ga waɗanda Allah ya hore musu. Shirin Hajji Rukunin Islama shiri ne da hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya NAHCON ƙarƙashin jagorancin Alhaji Jalal Ahmad Arabi ta ɗauki nauyin kawo muku, wadda kamfanin sadarwa na Dutsen Kura Communications Limited ke tsarawa. Sunana Umar Ibrahim, zan ja ragamar shirin. To kamar kullum, ga Abdullahi Garba Jani da labaran duniya kan aikin hajjin bana.
Sarkin Saudiyya Salman ya karɓi bakuncin mutane kimanin 683 a matsayin bakinsa daga ƙasashe 66 na duniya da za su gudanar da aikin hajjin bana. Ma'aikatar kula da harkokin addinin Musulunci ta ƙasar Saudiyya na ci gaba da karɓar irin waɗannan baƙi na musamman da dokar Saudiyya ta lamuncewa Sarki Salman da ya karɓe su kuma su gudanar da aikin hajji. Ƙarƙashin wannan tsarin dai akwai baƙi maza da mata kimanin 2,322 daga ƙasashe 88 da za su gudanar da aikin hajji da umara da kuma sauran ziyarori a Saudiyya. Daga cikinsu akwai Falasɗinawa kimanin 2,000. Yayin da ake nuna damuwa kan yadda aka ce an samu ƙarancin abinci da wurin kwana na alhazan Najeriya da ke aikin hajjin bana, Majalisar Dattawa ta hannun kwamitinta mai kula da harkokin ƙasashen waje ta bayyana gamsuwarta kan tsare-tsaren biyu bayan da ta gudanar da tantancewa da kuma bincike na musamman a birnin Madina na ƙasar Saudiyya. Babban mai tsawatarwa na majalisar Sanata Ali Ndume ya jagoranci wasu daga cikin 'yan kwamitin da suka hada da Sanata Sharfaddin Ali da Sahabi Ya'u, inda suka ziyarci da dama daga cikin maniyatan a masaukansu da kuma ganin yadda ake ba su abinci. Sanata Ali Ndume yayin da yake zantawa da manema labarai bayan ran gadin tantancewar, ya ce majalisar dattawar ta damu da rahoton da ake zargin cewa hukumar alhazan Najeriya ta yi ƙwangen abinci, inda waɗannan labaran da ya kira na boge ya bayyana cewa duk sun karaɗe shafukan sada zumunta.
Gwamnatin jihar Kebbi ta sanar da cewa ta fara shirye-shiryen jigilar dawo da alhazan jihar gida Najeriya. Gwamnatin jihar ta Kebbi dai ta bayyana cewa da zarar an kammala aikin hajji a cikin mako mai zuwa, za a fara kwashe alhazan jihar Kebbi zuwa gida Najeriya, ganin cewa su ne alhazan farko da suka fara tashi daga ƙasar zuwa ƙasa mai tsarki. Shugaban hukumar kula da aikin hajji ta jihar, wanda yake ƙasar Saudiya, tare da shi kansa Gwamna Nasir Idris, sun jagoranci tawagar waɗansu jami'an jihar zuwa waɗansu ofisoshin mahukunta a Makka, waɗanda shirya jigilar alhazan dawowa Najeriya ya rataya a kansu. Shugaban hukumar ya ce ana nan ana ci gaba da shirye-shirye domin ganin an kammala aikin hajjin alhazan jihar Kebbi su cilla zuwa gida. Ma'aikatar kula da aikin hajji da umara ta ƙasar Saudiya ta sanar da soke izinin aikin hajjin maniyata na cikin gida da dama sakamakon rashin karɓar rigakafin cutar sankarau. A cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na Twitter wato X, ma'aikatar ta bayyana cewa kaso 90 daga cikin 100 na mahajjatan cikin gida sun kammala bukatu na musamman na kiwon lafiya don rigakafi dangane da rigakafin da ke taimakawa wajen kare su daga kamuwa da cutar yanayin cuɗanya da cunkoson mahajjata. Ma'aikatar ta yi kira ga sauran alhazan cikin gida da su gaggauta karɓar rigakafin cutar ta sankarau samfurin Listeria domin kaucewa soke izinin aikin hajjin su. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar Saudiya ta sanar da cewa jami'an tsaron alhazai sun kama mutane 21 a lokacin da suke ƙoƙarin jigilar maniyata 61 ba tare da izinin hukumar kula da aikin hajjin ba zuwa Makka. Waɗanda aka kama a ƙofar shiga Makka a ranar 7 ga watan Yuni sun haɗa da 'yan ƙasar su 13 da waɗansu 'yan ƙasashen waje guda 8. Kwamitocin gudanarwa na yanayi a ƙarƙashin babban darakta na fasfot sun ba da hukunce-hukuncen gudanarwa guda 21 a kansu, kuma waɗannan hukunce-hukunce sun haɗa da hukuncin zama gidan yari na kwanaki 15 ga kowane dillali da kuma tarar Saudi riyal kimanin 10,000 yayin da ake ninka tarar da adadin kowane. Hukumar kula da aikin hajji ta babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta sha alwashin cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen jin daɗin alhazanta da suka tafi ƙasar Saudiyya domin sauke farali a bana. Daraktan hukumar jin daɗin alhazan ta babban birnin tarayya Abuja, Malam Abubakar Adamu Ebuti, ya bayar da wannan tabbacin ne a lokacin da yake zantawa da muryar Najeriya a birnin Makka na ƙasar Saudiyya. Ebuti ya buƙaci maniyatan da su tabbatar da cewa hukumar ta jajirce kuma za ta ci gaba da ba da fifiko ga sha'anin walwala da abinci da kiwon lafiya a duk tsawon lokacin zamansu a ƙasa mai tsarki har zuwa ƙarshen watan Yuni da ake sa ran tawagar ta dawo gida Najeriya bayan kammala aikin hajji.
An gaida Abdullahi Garba Jani da labaran aikin hajji na bana. Sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna Sheikh Kabiru Gombe ya ce an ɗau lokaci mai tsawo ba a samu nasarar jigilan alhazan Najeriya irin na bana ba, saboda wasu hujjoji da ya bayar a zantawa da Zaharaddin Umar Dutsen Kura a birnin Madina. Ga abin da sakataren na Izala na ƙasa yake cewa kan nasarar hukumar ta NAHCON a bana.
Shi shugaban hukumar alhazai Alhaji Jalalu Arabi, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Ba shi kadai ba, da abokan aikinsa, don ba shi kadai ne ya nasara ba, nasara ce ta duka ma'aikata da suka ɗauki nauyin wannan jigila-jigila. Nasara ma bata tsaya gare su kadai ba, har da gwamnatin Najeriya, domin a madadin da suke wannan aiki. Sannan kuma nasara ce ga al'umma musulmai baki ɗaya. Alhazan bana, daga cikin nasarori da aka samu wajen jigila-jigila shine kwashe alhazan gaba ɗaya akan lokaci. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan na biyu, alhazan duka aka ɗebo su. Wannan shekara dama zaka ji an ce a jiha kaza an ba Alhaji 100 kaza ba a ɗauko ba, a jiha kaza an ba Alhaji kaza ba a ɗauko ba. Ƙarshe in ka haɗa lissafin sai ga sama da Alhaji 1,000 ko 2,000 ko fiye da haka ba a ɗauko su ba. Bana an samu nasarar kwashe alhazan gaba ɗaya. To ba ma shi ne babban nasara wajen kwashe alhazai tafi kowace ba da sha'awa ba. A da wasu alhazan za a kawo su Madina ne, wasu alhazan a kawo su Makka. Waɗanda aka kawo su Makka sai an gama aikin hajji sannan a zo a yi ta faman ya za a sake ɗaukar su a dawo da su Madina. To amma bana an samu nasara, babu Alhaji ƙwara ɗaya da aka sauke shi a Makka. Kusan dukkan alhazan Najeriya Madina aka kawo su. Duk wanda kaga ya wuce Makka to ya gama zaman Madina. Daga an kammala aikin hajji zai wuce gida. Wanda wannan mi'ara koma bayan da je kaka dawon shi yake kawo Alhaji ya daɗe. Alhaji bai je Madina ba, sannan an wuce da shi Makka, an yi aikin hajji an gama. Kamin a samu sauƙi da za a fara zirga-zirga zuwa Madina, in yi wasa sai ya sati ɗaya yana jira, ba a ma kai shi Madina ba tukunna. Sannan a kai shi Madina ya sake zuwa ya zauna a can. Wajen kai shi Madina kuma sai ya jira layin jirgin sa ya iso, bai san kwana nawa ba.
Sannan a kai shi Madina ya je wasu kwanaki a can. Sannan a zo magana a Madina zai tashi ko sai ya sake dawowa Jidda. Ƙarshe sai ga Alhaji ya je wajen kwana 40 a ƙasa mai tsarki. Guzurinsa ya ƙare, kaga Alhaji ya shiga halin kakani kayi, ya damu ƙwarai da gaske. Amma bana mun ga alama an samu sauƙi ƙwarai da gaske, dan daga an gama aikin hajji alhazai za su fara wucewa gida ne. In Allah ya ba su irin nasarar da ya ba su wajen kawo alhazai, to ina da kyakkyawan wato fahimtar cewa za a kwashe alhazan cikin lokaci kuma su koma gida cikin mutuncinsu da karamcinsu.
Kusa malam, kana cikin mutane na farko farko, ba kai ne din na farko ba da ka fara kira ga gwamnati da ta sanya tallafi a aikin hajji na bana saboda tsadar da yayi. Ya kaga abin da gwamnatoci suka yi misali daga ƙarshe?
Gaskiyar magana, gwamnatoci sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Ita kanta gwamnatin tarayya ta ba da kuɗin da ya kai naira biliyan 90. Naira biliyan 90 kuɗi ne mai yawan gaske. So ta kyauta, Allah ya saka mata alkhairi. Duk da muna burin ta ninka mana haka kamar sau biyu ko sau uku da mun cancanta. Haka gwamnatocin jihohi, babu abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi abu har biyu, wato bayan taimakon da suka yi wa hukumominsu na jihohi, abu na biyu da suka yi shine subsidizing haji. Da dama daga cikinsu sun rage, sun yi wa alhazai ciko. Wasu sun cika wa alhazai naira 500,000 500, wasu sun cika wa alhazai naira miliyan 1 1, wasu sun cika wa alhazai gwargwado. Idan ka kalli yawan alhazan, ka kalli kuɗin da aka cika, dole ka yaba gwamnatin jiha ka ce sun yi ƙoƙari.
Sakataren ƙungiyar Izala ta ƙasa a Najeriya, Alshek Kabiru Gombe aka ji. Nan gaba a cikin shirin, za a ji yadda wani tsohon alhaji ya gudanar da aikin hajjinsa ba tare da wasu kurakurai ba, kamar yadda ya ce. Amma yanzu bari mu je ga sabon alhaji tukuna. Alhaji Muhammad Salisu daga ƙaramar hukumar Kura ta jihar Kano ya ce nishaɗi da yake ji idan ana bashi labarin Makka da Madina kafin zuwansa ya ninninka da ya ga zahiri. Muhammad Salisu, wadda wannan shine zuwansa na farko ƙasa mai tsarki, shi ma ya yaba da yadda ake ɗawainiya da su. Ga abin da ya ce a garin Makka a zantawarsu da Zaharaddin Umar Dutsen Kura.
Alhamdulillahi, ban taɓa zuwa aikin hajji ba sai bana. Muna godewa Allah da wannan iko da ya ba muka zo wannan guri masu albarka. Kuma ba abin da za mu sha Allah sai godiya. Mun samu kulawa 100% akan jagororinmu wanda muka taho da su tun daga saukar Madina. Sun ba mu kulawa 100%, duk abin da muke buƙata suna kulawa da mu. Haka a nan ma birnin Makka ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Masaukan mu jihar Kano gaskiya ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Muna godiya 100% da wannan hukumomi da jagori da gwamnatin jihar Kano ta kawo su cikin mu, kuma suna kula da mu 100%. Muna godiya, muna fatan su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu dukkanin bukatu. Game da mai gida shi ma mu girma gwamna, muna fatan Allah ya saka mu da alkhairi.
To kamar kafin a zo maka a Madina ana ta maganar abubuwa, ya Madina ta kasance maka?
Gaskiya ba abin da za mu ci Allah, mu dai Madina ba wani matsala da muka samu a Madina, kuma mun samu kulawa game da masaukai da aka ba mu da kuma kulawa da dukkanin fitama da dawowar mu. Wanda za mu sha Allah sai godiya, ba mu samu wani ƙalubale ba ko ɗaya. Gaskiya ba abin da za mu sha Allah sai godiya.
Maganar masauki ko nagu?
Eh, ga na'am?
Masauki.
Masauki alhamdulillah mun samu masauki mai kyau alhamdulillah, kuma mun samu dukkan abin da muke fata mu samu, mun samu a gurin ƙwarai da gaske. Muna godiya, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
To akwai shauƙi da ake samu idan aka zo hajji a farko haka, baka taɓa zuwa hajji ba, ka zo masallaci da sauransu, wani irin shauƙi ka shiga?
Gaskiya ni shauƙin da na shiga ba zan iya misalta shi ba, sakamakon na samu yanayin da ban taɓa samu tun da nake a duniya.
Wani irin yanayi ka shiga?
Gaskiya yanayin da na samu wani dai jin da na ji ne tamkar amman wani kyakkyawan wani albishir wanda zan iya cewa duk duniya ba taɓa min shi ba, to haka na tsinci kaina ƙwarai da gaske.
Kafin yanzu ana maganar Saudiya, Saudiya, Maka, Madina, da yadda ake faɗin su da yadda kai ka zo ka gan su, menene bambanci?
Gaskiya ni yanayin da ake gaya min ma da daɗin da ake gaya da na zo sai na samu yadda tsintan kaina ma fiye da abin da ake gaya min. Na samu jin daɗi fiye da abin da nake ji ana gaya min. Eh, dan hatta birnin Madina zaka ji wani nishaɗi yana zo maka da wani jin daɗi da wani ka ji wani annishuwa, baka jin bakin ciki ko ɗaya.
Alhaji Muhammad Salisu, mahajjaci ɗan jihar Kano a can Saudiya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Hakika babu laifi ya zama akwai hannunka mai sanda daga hukumar alhazai ta ƙasa zuwa ga alhazan da take jagoranta. Ya kai maniyaci, ka sani cewa wannan zafin rana ta nan ƙasa mai tsarki ta sha bambam da irin ƙasar mu Najeriya. Murabba'inta yayi nisan tazara da yadda muka saba gani a Najeriya. Ya kai maniyaci, ka guji yawan yawo a rana domin hakan yakan sa gangar jiki ta kamu da rashin lafiya. Ya kai maniyaci, da zarar ka ji jikinka ya canza daga yanayin da ka saba, ka garzaya asibiti mafi kusa da aka kafa na 'yan Najeriya, ko kuma a yi gaggawar sanar da jagorori ko wakilan da ke tare da ku a muhallanku. Ya kai maniyaci, ka kiyaye lafiyarka domin da lafiyar ne za ka samu damar sauke farali. Wannan saƙo ne daga hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ƙarƙashin jagorancin Malam Jalal Ahmad Arabi.
Madalla, da fatan za a kiyaye. Sai kuma shawara kan hawan Arfa daga Dakta Abdallah Gadon Kaya.
Na farko dai lalle alhaji ya kulla niyya ranar 8 ga wata, niyyar aikin hajji. Ana ɗaukan niyyar aikin hajji ne ranar 8 ga wata, yawmut tarwiya, kuma ana yi ne a cikin gidaje inda muke zaune a hotel hotel ɗinmu a nan a Makka. Duk alhajin da zai je aikin hajji to sai ya shiga cikin garin Makka ya ɗauki niyyarsa daga nan. A ranar 8 ga wata za a rinkaya a tafi Mina. Idan an je Mina za a yi sallar azahar a cikin jam'i akan lokacinta ita kaɗai, a yi sallar la'asar a cikin jam'i a cikin lokacinta ita kaɗai, a yi magariba, a yi isha'i, a yi asubahi duk a cikin jam'i. Za a yi ta kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Sannan kuma aminan kenan za a zauna a Minan. Lalle alhaji zai zauna ya kwana a Mina, a nan zai kwana. Abu na biyu, ranar 9 ga wata zai tafi Arafa. Alhaji a kiyaye, wasu suna da gaggawa suna tafiya a Arafa kafin ranar tafiya, suna tafiya Mina kafin ranar tafiya. Wannan kuskure ne kuma ya kamata a yi taka tsantsan a kiyaye kar a saba wa annabi. Manzo Allah ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Dan haka za a tafi a yi Arfa. Arfa ana tafiya tun da safe, amma hukuncin Arfa yana farawa ne bayan sallar azahar. Daga nan ake miƙewa a ta buga addu'a, a ta roƙon Allah. Manzo Allah yana faɗa alhajju Arafa, aikin hajji gaba ɗaya shine yin Arafa, tsayuwar Arafa. Dole alhaji ya je ya tsaya Arafa, ko marar lafiya sai ya tsaya a Arafa, ko da na 'yan mintuna ne da sa'o'i, lalle sai ya tsaya a Arafa. Sannan kuma akwai masjidu Namira da ake zuwa ana yin huɗuba, masallaci na duniya kenan, inda limami yake zuwa ya huɗuba. Bana babban malami limami Mahiru shine zai gabatar da sallar idi, ai zai gabatar da sallar huɗuba a zahar da la'asar a filin Arfa. Alhaji in ya samu dama ya je yayi, in bai samu dama ba ya wuce filin Arfa ya zauna ya jira har zuwa azhar. Ana so alhaji ya tsaya ya ta addu'a, ya ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya har sai rana ta faɗi. Haramun ne alhaji ya fita daga Arfa rana ba ta faɗi ba. Haramun ne, ba uzuri, kar wani alhaji ya fita daga Arfa rana ba ta faɗi ba. A yi ƙoƙari a kiyaye, sai dai marasa lafiya wanda suke kwance a asibiti ana jin tsoron rayuwarsu. Lallai alhaji da yake da lafiya to ya tsaya sai ya jira rana ta faɗi. Daga nan za a yi ta addu'a alhazai a kiyaye surutu a Arafa, a kiyaye ɗauke-ɗauken hotuna da rashin tsayawa a mai da hankali a Arafa. Daga nan abu na gaba abinda alhaji zai yi daga Arafa, zai wuce Muzdalifa. Muzdalifa wani daji ne da za a je a kwana a can, kuma za a yi sallar magariba da isha'i a can. A can za a yi sallar magariba da isha'i. Komin dare mutum zai tafi, in dai ba dare ya yanka har ya shiga kaso na biyu ba, to ba a tsayawa ko a sallah ko a hanya ne a je a yi sallah, ba a yi sai an isa Muzdalifa. Sai an isa Muzdalifa. Idan an je Muzdalifa abinda za a yi, ana gama sallah a ci abinci sai a kwanta a yi ta bacci. Sai a kwanta a yi ta bacci. Duk wata ibada da wani zai zo ya yi a filin Muzdalifa to ya saba wa Allah, ba daidai ya yi ba. Don kuwa me yasa annabi cewa a kwanta a yi bacci, sahabbai cewa suka kwantawa suka yi bacci. Da haka mu ma sai mu kwanta mu yi bacci, mu kiyaye dokar Allah.
Bayan wannan duk abin da mutum zai yi takura wa wani kare. In an kwana an tashi a Muzdalifa, za a tsaya a yi zikiri da safe, azkurullaha indal mash'aril harami, Allah ya ce ku ambaci Allah a masallacin mash'aril haram. A yi sallah asubahi, a roƙi Allah, sai gari ya waye sai a tsinci tsakuwa a hanya a tafi zuwa jifa.
Dakta Abdallah Gadon Kaya aka ji, inda ya ba da shawara kan hawan Arfa. To yanzu bari mu je ga rahoton da wakilinmu Sadiq Muhammad Fage ya saba haɗa mana akan aikin hajji.
Majalisar Dattawan Najeriya ta yaba hukumar alhazai kan yadda ta samar da isasshen abinci da wurin kwana ga maniyyatan ƙasar. Majalisar Dattawan ta hannun kwamitinta mai kula da harkokin ƙasashen waje ta bayyana gamsuwarta kan yadda aka yi kyakkyawan shiri ga maniyyata a ƙasa mai tsarki. Babban mai tsawatarwa a Majalisar Dattawa, Sanata Ali Ndume, ya jagoranci wasu daga cikin 'yan kwamitin da suka hada da Sanata Sharfaddin Ali daga jihar Oyo ta Kudu da Sanata Sahabi Ya'u daga jihar Zamfara ta Arewa, inda suka ziyarci da dama daga cikin maniyyatan a otal ɗinsu kuma suka ga yadda suke samun walwala. Yayin da yake zantawa da manema labarai, Sanata Ndume ya ce Majalisar Dattawan ta damu da rahoton da ake zargin cewa alhazan Najeriya na fama da rashin abinci da kuma rashin masauki a ƙasa mai tsarki, wanda aka dinga yaɗawa a shafukan sada zumunta na bogi. Ya ce Majalisar Dattawa bisa damuwa da ta yi da walwala da jin daɗin 'yan ƙasar, ya sa ta yanke shawarar zuwa domin bincike kan lamarin domin sanin gaskiya ko akasin haka. Shi ma da yake jawabi, Sanata Sharfaddin Ali ya ce ziyarar tantancewar ta ba su damar sanin halin da ake ciki, musamman kan ciyarwar, wanda ya bayyana cewa bayanan da suka samu ya saba da bayanan da ake samu a shafukan sada zumunta. Ya ce bisa yadda suke gani ana kula da alhazai sosai. Dangane da batun ciyarwar tasu, sun ga yadda ake bayar da abinci mai gina jiki da inganci ga maniyatan. Don haka ya shawarci alhazan Najeriya da su kasance masu shiryawa bin umarnin da hukumar ta bayar tare da bautar Allah da zuciya ɗaya a lokacin aikin haji. Ya ƙara da cewa kada su shagaltu da duniya, su ci gaba da yi wa Najeriya addu'a lokacin aikin hajji.
An gaishe da Sadiq Fage. A nan kuma, wani tsohon alhaji mai suna Musa Muktar daga Zindere na Jamhuriyar Nijar ya yi wa DW Hausa bayanin yadda ya kiyaye aikata kurakurai a lokacin da ya yi nashi aikin hajjin a shekara ta 2018. Ya fara da bayanin irin yadda yake begen ƙasa mai tsarki.
Abin da ke bege a yanzu haka aikin hajji shine kin kawai wannan sallolin na masallacin Madina da ziyara wannan kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma bayan shi akwai ziyara ta wannan makwantai na sahabbai kin guda 70 na wannan abin gaci. Makwantan dai wanda na musulmi na cikin masallacin Madina. Su ne wannan ina begen su kin kawai tun daga a kowane lokaci, tun da ba tun daga wannan gamin ma sai in ce maka a shekara tun daga shekarar da na tahi aikin haji da habbisa a yanzu ina cikin shekara ta 5, amma kawai tun ina mangarin kin kawai duk a lokacin da tashi yin sallah ina ganin kaina kamar ina a gaban wani masallacin nan na abin ga na Madina har min walida.
Waɗansu irin abubuwa ne za ku yi ƙoƙarin yi idan da kuna daga cikin mahajjatan bana da a yanzu haka suke ƙasar Saudiya?
Eh to, a yanzu da ina cikin in ce maka kin kawai cikin wanda suke alhazai na bana gare bisa abubuwan da na gani na mutanenmu, irin kurakuran da abin nan ke na gani kin katun ku suke kin kawai abin da iyaka bakin fahimta ta abubuwan da na sani, lakin kawai abubuwan nake katun ku zan abin nan zan koyar da su kuma yadda za a yi kin katun ku in samu dai a abin nan a gyara wannan hajjin da su ya zamanto kama an samu hajjin mabrur.
To kamar waɗansu irin kurakurai ne za ku iya ƙoƙarin kaucewa idan da a ce bana kuna daga cikin mahajjata na wannan shekara da suke Saudiya yanzu haka?
Kurakurai to ban cewa in ce ka irin kamar kurakuran da na abin nan wanda za iya gane yadda su daga baya kin kawai, saboda ka in ta hisa da akwai abubuwa da yawa wanda da jiya na riga na abin nan na riga na fahimta da su kuma na san su abin ga na san su. A tun da duk inda dai ake samun kurakurai daga wajen duwafi ne, wajen Safa da Marwa da wajen tsayuwar nan ta Arafa, sai kuma wancan abin nan rana Arafa kin kuma da ake kwana na Muzdalifa, nan ne dai aka yi samun kamar mutanen mu dai suke da abubuwa da yawa na kurakurai wanda za su abin nan wanda Ake abin nan ake gude maki.
Kuna iya cewa kamar ku ba ku fuskanci wannan kurakurai ba, bare yanzu har ku yi magana ko za ku iya kauce musu?
Ni a yanzu ko sai in ce ban abin gaba ki ban fuskanci waɗannan kamar kurakuran da ake kamar ko wanda ake tsammani bisa dai wanda kin kawai dai za su bata mutum hajji shi wanda abin ai kuma ban tana tuna yanzu in cikin kawai in na kuma kin kawai zan abin nan ki zan kauce musu, sai dai kin kawai kuma in ƙara kyautata abubuwan da na aikata a can da a wannan lokacin nan bisa kamar yanzu a ce a yanzu ina cikin maniyan takin za a aikata abubuwan da wanda kin kawai muka zai yi inganci bisa kan wancan zuwa na wani harkoki. Tun wancan zuwa na wani harkokin lalle kam kin kawo kuma kawai na zama to kamar ina bako ne, akwai abubuwa da yawa wani wuri ban san shi ba, wani wuri ban abin gaba ki duka wurare da yawa dai ban san su bakin sai in ce abin nake ko duk inda naje bako ne a garin, duk inda naje bako ne a garin nake. Amma kamar a yanzu in a ce maka na tahi nake kenan duk inda zan fuskanta kenan na san da zan fuskanta shi, duk inda zan fuskanta na san da zan fuskanta shi, in ma a harami ne babba ko nan a harami na Madina da duka sauran zuwa wajen kwanakin da za a yi na kahin Arafa, wannan kin kawai duka ina iya kauce mu abin nan, ina iya kauce musu.
Alhaji Musa Muktar kenan, tsohon Alhaji daga Zindiyar na Jamhuriyar Nijar. To da wannan tattaunawa muka zo ga ƙarshen shirin na Hajji Rukunin Islama na yau. A madadin hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya NAHCON da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, da dukkan abokan aiki a nan kamfanin Dutsen Kura Communications Limited da suka dafa don ganin shirin yayi nasara. Umar Ibrahim nake fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan shiri na Hajji Rukunin Islama don samun nasarar sauke farali.